Kissan azzalumai har mutum 100. So wannan da ya kawo 63 ba iyakarsu kenan ba. Sannan idan muka kalli waɗannan mutanen da za mu kira, tunda za mu yi magana yau akan Abu Lahab, Abu Jahal, Masra wa Abi Jahal, shine namba ta 30 a wannan jerin akan waɗannan azzalumai. To ga wasu nan waɗanda na ce ku duba sunayensu cikin aisa wannan Hadal Habib, wanda watakila mutum ba kowa ya duba ba. Mutane waɗanda duk kowa da za a ga dama shi ma da za a rubuta tarihin shi a matsayin yana cikin azzaluman, tun da shi a Sheikh Aljazairi ya kawo su ne a matsayin almustahzi'una bil habib wa ma anzalallahu ta'ala ay bihim min alimil adab. To ai kaga su ma za su iya shiga cikin nan. Yace waɗanda suka yi manzon Allah izgili, yadda suka wulaƙanta manzon Allah, suka rena shi, da kuma abin da Allah ya saukan masu sakamakon wannan na azaba mai tsanani, to ai su ma sun zama cikin azalumai. Saboda haka waɗannan da za a jero, kusan wasu an yi maganar su amma wasu ba yi maganar su ba. Kamar akwai waɗanda aka yi maganar su kuma cikin littafin su kuma mu rubuto su wannan wurin, saboda ishara ne kawai, sunayen ne kawai. Wanda ke so ya je yadda suka kare da irin yadda aka yi sai ya koma cikin littafin, tunda na yi ishara cewa mutum ya duba cikin Hadal Habib, shine na kusa-kusa inda zai gani cewa waɗannan mutane mutane ne wanda a cikin dai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba a san mutanen da suka wulaƙanta manzon Allah kamar su ba, wanda suka wuce su. Sannan kuma an yi masu azaba mai tsanani, sai da ka ga aƙibar su kowane. Kafin mu kawo kan Abu Jahal, duk da shi yana nan ciki, akwai Abu Lahab wanda mun yi magana kan shi, shine namba na farko. Shi malamin da ya tashi lissafowa a can, Abu Lahab shine namba na farko, sai kuma matar shi wadda aka ce ma Ummu Jamil, wanda an yi magana a kansu, ita ce take zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon ana ce mai Muhammad, ita sai ta ce ba ma sunan shi Muhammad ba, sunan shi Muzammam. Juya abin ta kai tsaye, tunda manzon Allah ne Muhammad, ita sai ta ce Muzammam, abun yabo, wanda kowa ya amfana da manzon Allah, har dabbobi har kwari ƙanana sun amfana ta dalilin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abun mamaki aka ce shi Muhammad ne. Larabawa manya-manya su Hassan bin Thabit da su Qais bin Thabit, duk wannan suka yi mai waƙoƙi mahimmai akan cewa ma saboda zaman shi Muhammad Allah ya haɗa sunan shi da nashi. A kiran sallah a kira sunan shi, a kaza a yi maganan shi, amma su suka ce ba haka ba. Har ta riƙa yin waƙa tana ce mashi muzammaman asaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina. Haka take cewa, tana yawo cikin gidaje tana faɗi. Wannan da ake ce ma Muhammad, ta ce ba sunan shi Muhammad ba, sunan shi Muzammam, abin zargi. Ta ce asainahu, mun saba masa, wa amrahu abaina, umarninsa duk abin da ya ce a yi ko ya ce a yi, ta ce su ba za su yi ba, ba za su bari ba, za su ɗauka ba. Wa dinahu qalaina, suka ce addinin shi kuma ba za mu yi ba kwata-kwata, shi addinin shi ba za su yi ba. Kaga wannan ai mun hal musiba kenan. Saboda haka tana daga cikin waɗanda suka cutar da manzon Allah, suka cutar da addinin musulunci. Bayan nan akwai Walid bin al-Mughira al-Makhzumi, shine namba na uku. Ga Abu Lahab, ga Ummu Jamil matarsa. Sannan namba na uku shine Al-Walid bin al-Mughira al-Makhzumi. Wannan yana ɗaya daga cikin wanda suka cutar da manzon Allah fiye da kowa cikin su. Dukansu waɗannan jigajigai ne a wannan mummunan ɓanna. Sannan akwai Abu Jahal Amr bin Hisham, wanda shi za mu yi magana kan shi yanzu. Abu Jahal asalinsa Amr bin Hisham sunan shi kenan. Waɗannan mutane jigajigai ne wajen ɓarna. Akwai Annadar bin al-Harith, shine namba na biyar. Annadar bin al-Harith ya cutar da manzon Allah, ya yi izgili da addinin nan fiye da yadda ake tsammani. Sannan na shida, Uqbatu bin Abi Mu'ayt, wannan an yi magana kan shi ko. Sannan akwai Al-Aswad bin Abdi Yaghuth Az-Zuhri, wannan shi ma babba ne, jijjige ne wajen izgili da kuma wulaƙanta manzon Allah. Sun yi ma manzon Allah abin da tarihi ba zai manta ba. Duka waɗannan, duk wanda ka ji sunan shi nan, tarihin musulunci ba zai manta da shi ba akan mummunan gudunmawar da ya bayar wajen cutar da addini da cutar da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abu na ko namba na takwas shine Al-Harith bin Qais As-Sahmi sunan shi. Shi ma mugu ne bi ma'anar kalima. Na tara da na 10 duka 'ya'yan mutum ɗaya ne, mugun iri ne a gidan. Mutum ɗaya ya haiho su, ana ce ma ɗaya Ubay da ana ce masa Umayya. Ibna Khalf, 'ya'yan Khalf ne duka su biyun, ubansu ɗaya, kuma haka ya haifo wa mutane al'umma masifa, masifaffen abun nan ne su biyu da Ubay da Umayya. Ya fito? Sai bayan nan na 11 shine Abu Qais bin Fakiha ibn al-Mughira, shi ma wannan ya yi zaman kanshi. Na 13 zuwa 14 akwai wani wanda ake ce Manabih da Munabbih, duka su kuma Ibna Hajjaj ne bin As-Samyani, shi ma wannan As-Sahmayani sunan shi babansu, shi ma ya haiho ma wannan al'umma masifa, fitina. Wannan Nabe da Munabbih sun cutar da manzon Allah iyakar cutarwa. Sai na 15 akwai Al-Aswad bin Muttalib bin Asad, shi ma wannan babba ne, zaman kanshi yake. Sannan akwai wanda ake ce Mata'ima ibn Adi ibn Naufal, shi ma wannan babba ne daga cikin waɗanda suka yi izgili kuma suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai na 17 wani Malik bin Talatila. Wannan Malik bin Talatila bin Amr bin Ghabshan ake ce mashi, Talatila ibn Amr ibn Ghabshan, shi ma wannan babba ne daga cikin rikakkun kafirai. Sannan na 18 akwai Rukana ibn Abd Yazid. Wannan Rukanan a cikin Makka ba san tantiri kamar shi ba, ɗan daba ne bi ma'anar kalima a Makka, yana da ƙarfi. Shine aka ba da labarinsa aka ce shi ba a taɓa kada shi ba ma. Muka diba kamar cikin Nurul Yaqin da ake maganan tarihi cewa aka yi idan ya hau kan dutse ya taka fata da ƙafafun shi yana tsaye, to idan ƙatti suka taru su jawo fatan sai dai su tsinko ta, amma ba su iya jawo shi. Ka fahimci malam ina ɗan Borno? Ɗan Borno, mutumin da yake kan dutse ya take wani abu, kaga da sauƙi a jawo shi ko? To shi inda ya take da kafafun shi ya take fata akan dutse, in katti suka taru suka ja, in ya take ta sai dai wurin ya cizge kawai, inda ya take ba zai jawo ba, sai dai ya cire saboda ƙarfi. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya zo yana dawa sai ya ce shi so yake yi kawai inda ana so in ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana so ya bi shi to sai dai su yi kokowa, idan annabi ya kada shi to ya yarda shi annabi ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda son an shi addinin nan da yadda annabawa suke so a bi Allah, ya yadda ku duba ai kokowa ba abu ba ne wanda za a ce mai daraja irin wannan ce kokowa za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi da ya ga haka nan, duk da wasu zaka ji suna ta magana suna ta ba abu ne yana nan a rubuce ba da ka ake faɗi ba, wannan abun baya yiwa ka faɗe shi da kadan dai kawai kana so kai magana. Suka yi kokowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗaga shi irin na yara, na sha gaya maku nan, ya ɗaga shi ya ɗaga sama irin yadda yara ke cewa, ya nuna ma Allah, ya liƙa shi da ƙasa. Sai ya ce bai shirya ba. Aka ce to an baka lokaci, tashi ka shirya. Ya ƙara shiri, ya ƙara shiri, aka ƙara ɗaga shi, aka luliya, aka nuna shi sam, aka rantama shi da ƙasa. Na biyu ya ƙara cewa a shi akwai wasu abubuwa ba mu sani ba ko lokacin zai adda ko shi ma zai roƙi abin bautar shi ne, oho. Aka ce an ƙara ba shi dama ta uku. To fa da aka ɗaukai ta ukun nan da aka jijjiga shi aka rantama shi da ƙasa, sai da aka yi mai kayan da ba a yi mai ba cikin waɗannan, ya ji cewa in yadda aka ƙara kada shi ba to al'amarin ƙarshen ta ya wuce kenan. Dan yanzu sai da aka yi mai na yadda bai sai ƙara ci a kokowa ba, aka luliya, aka jinjina, aka rantama shi da ƙasa, ya ji irin kayan da aka yi mai, lalle kaye ne na cewa in ba mai samun taimako daga Allah ba ba zai yi ba. An mai wannan kaye, daga nan sai ya tashi, abinda bai nema ba kuma da farko sai ya ƙara neman wani abu. Ka san kullum mutumin da ba gaskiya ke so ba zai iya cewa a nuna mai abun, aka nuna mai daga nan sai ya nemi wani. Kamar yanzu ne mutumin da ke neman hujja, sai ka bashi hujjoji, ka ce mai ga shiga a littafi kaza an karanta, idan bai so daga nan kuma sai ya nemi ku faɗa ko ya zage ka daga nan, kai kuma ka ji haushi ku faɗa, ba shikenan ba an bata komi. Daga nan sai ka ce ba zagi muka zo ba yi, Hujja ka nema kuma an baka, sai ka ɗauka in kana so, in baka so kuma dama ba a ce dole in kun yi muƙabala da mutum ko kun yi munakasha sai ka danne shi ba. Kai dai ya zama gaskiya kake so ka faɗi, ko a ɗauka ko kada a ɗauka, ba shikenan ba. Wani daga nan sai ya zage ka, ce ma wawa jahili. Kai kuma in kaga daga nan ba sa ba, daga nan sai ka biye mai. To wasu kuma faɗan za su kalla, ba su ma ji wancan abin da aka yi ba. Kaga shikenan abu ya zama shirman banza. Na haka da aka yi haka da shi, sai ya ce shi so yake yi idan annabi annabi ne da gaske, Allah ne ya aiko shi, to ya ce wancan itaciyar a kira ta zo, da kira mai itaciyar can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ta'ala ya taho ya itaciya, itaciya zo. Itaciya ta ɓaɓɓako daga inda take ta taho, ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaban shi yana gani. Sannan annabi ya ce mata, irji'i ya shajara, koma. Itaciyar nan ta ƙara juyawa ragam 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 da 'ya'yanta da reshenta da komi, tana tafiya gaban shi yana gani. Ta koma inda aka ciro ta kuma ta koma ta tsaya a wurin, kuma wanda bayanan in ya zo bai san ta ciro an ciro ta ba ma. Ta koma daidai yadda take tsaya wurin nan. Amma da yake Allah bai so shi da musulunta ba, sai ya ce lallai ka cika mai sihiri. Ko ya tafi bai shiri ba. Wanda Allah bai so shi ba da shiriya ba zai shiri ba, duk yadda zaka da shi ba zai shiri ba. Akwai makiyayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi, ya ce masa aslim taslim, ka musulunta sai ka tsira, ka kuɓuta, ka samu abin nan ba. Ya ce sai an nuna mai mu'jiza. Ya taɓa akuya daga cikin awakinsa wadda ya san ba nono, yanzu ta yi nono. Aka ce ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, amma bai yadda ba. Kaga dai akuyan ba annabi ya zo da ita balle ya ce ai shi cikin awakin shi. Shi yasa za ku ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa shari'a ta Allah ce, in Allah bai so ka da ita ba, wallahi duk yadda za a yi ba za ka bi ba. Ya ce zaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani daga cikin ɗalibansa, cikin sahabbansa, ya aike shi wani wuri. Sahabin nan ya dawo ya ɓace, ya kasa gane hanya. Zaki ya taso masa a cikin daji. Zaki ya yi kwana da kwanaki bai ci abinci ba. Ya taso ma mutumin nan ya nuho shi. Mutumin nan ba wai kiran ayaye ba, ba wani abu ya ba, ɗaga hannu ya ce ni ɗan saƙon manzon Allah ne, ɗan saƙon annabi ne ya aike ni. Zakin nan kawai sai ya ƙyale shi. Ɓacewa na yi, ni ɗan saƙon manzon Allah ne, annabi ne ya aiko, ya aike ni na biyo ta nan. Zakin nan kawai sai ya shiga gaba yana kuka, yana nuna mai ishara ya biyo shi. Ya biyo shi sai da ya kai shi inda su manzon Allah suke. Sannan ya tsaya wurin yayi kuka, yayi kuka da jinjina manzon Allah, sannan ya juya cikin daji. Amma dan adam ka kira shi ka nuna mai abin da so duhu, shi kuma yana ba da baya. Allah bai so mutum da shirya baya da zaka zaki zaki a daji. Amma yan adam ka kira su, ka nuna masu, ka nuna masu, ka nuna masu, ka ce manzon Allah ga abin da ya cin ka da su ba su yi. Zaki ya san wannan, kuma bai cutar da mutum ba saboda manzon Allah. Amma yau mabiya wanda suke cewa suna bin manzon Allah suke kashe yan uwansu, suke kama mutane su daure a daji. Zaki bai cutar da ɗan saƙon manzon Allah ba, wanda cewa ya kawai ne ɗan saƙo ne. Amma masu cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah suke kama yan uwansu suna kashewa a daji saboda ba su kuɗi. Ka auna ka ga wannan masifa, mun ta hal musiba. Dabba, dabba zaki ya daɗe bai ci abinci ba, ya yi kwana da kwanaki, ya samu abinci a daji, amma inda zai ci abincin nan ya ce ni ɗan saƙon manzon Allah ne. Dalilin haka zakin nan ya ƙyale shi. Amma yawan mutum a kama shi a daji ya ce dan Allah a ƙyale ni, dan son manzon Allah a ƙyale ni. Amma mutanen nan sai sun mai dukan da ba su taɓa yi mutum duka ga wannan ba, kuma an magana su ce su musulmai ne. Wani irin biyayya ce ake manzon Allah ga irin wannan, wanda za ka kira sunan Allah, ka kira son manzon Allah, amma sannan ne zai ƙare maka dukan da da bai maka ba. Ya laita qaumana, Allah ka shiryar da mu, Allah ka fahimtar da mu waɗannan abubuwa, mu gane waɗannan abubuwa, mu gane abun nan ba daidai ba ne. Ka kama ɗan uwanka yanzu, mutanen da aka kama nan fa yanzu kafin azumi fa ka kama su, sun yi ƙaramar sallah a daji, yanzu ga babbar sallah nan a daji, mutum da gidan shi da iyalan shi, wani ɗan uwan shi ya kama shi ya hana shi jin daɗi. Ku dubi yau kai kwana 3 baka canza kaya baka je da zaka zama, amma wajen wata 3 ake nema mutanen nan na cikin daji an riƙe su.
Saboda son duniya, saboda wani abu kawai na son rai, na ra'ayi. Ya Allah ka shirya da mu, ko mun fata wannan Allah ya sa ka ba su, Allah ka ba su mafita. Ma dai waɗannan a ce mabiyan manzon Allah ne ke yin wannan, wanda zaki ya ƙyale mutum saboda ya kira manzon Allah. Zaki fa, ku kalli jama'a, zaki fa, amma da aka kira manzon Allah ya ƙyale mutum. Amma yau 'yan adam, 'yan uwanmu, su kama mutum ya kira Allah ya ce don son manzon Allah ku ƙyale ni. Mace mai ciki a kama ta, ta kira duk wata kira Allah ta ce don girman Allah, don son manzon Allah ya mata haƙuri, su ta dukan mutane. To wani irin abu ne wannan? Ya za a yi ma a ce masifa ba za ta same mu ba? Ya za a yi a ce mu zauna lafiya da irin waɗannan al'umman cikinmu? Ya za a yi a ce a ji daɗi? Wanda mutum ɗaya muka yi magana da ku nan wurin, saboda zunubinsa an tafi roƙon ruwa. Annabi Musa yana cikin ulul azumi fa, aka je roƙon ruwa aka ce ba za a yi ruwa ba saboda mutum ɗaya da ke cikin ku yana saba ma Allah shekara 40 ya ƙi tuba. Kuma ruwan da ba a yi ba kenan sai da ya tuba. Da ku muka karanta nan wurin. To wace irin al'umma ce wannan mu? Waɗanne irin al'umma ne wanda zuciyar nan ta ƙeƙashe ta zama kamar dutse? A ce yau mutum ya tarbe ka ko a hanya ne, yau mutum ya tarbe ka ya ce dan girman Allah yi man ko ƙyale ni, dan san manzon Allah yi man ko ƙyale ni. Kai to wani irin zuciya gare ka? Amma kuma wani waɗannan abubuwa, Allah shirya da mu. Waɗannan su ne mutane waɗanda a tarihin musulunci babu wanda ya izgili da addini ya cutar da manzon Allah fiye da sai dai a yi kwatankwacin irinsu, amma su ne wanda Sheikh Aljazairi ya ciro a littafin Sahad al-Habib, kamar da na gaya muku cewa su ne wanda suka fi ma manzon Allah izgili, kuma su ne wanda Allah ya sauka masu da azaba wadda ba irin ta su kam a jerin waɗannan mutanen da aka zo. Ku duba littafin za ku gani. To ga ɗaya nan daga cikinsu wanda shine dalilin kawo sauran, shine Masra'u Abi Jahlin, shine halakan wannan bawan Allah Abu Jahal, kuma fir'auna hadhihi al-umma. Shi in kuka ji an ce fir'aunan wannan al'umman, to Abu Jahal ne. Fir'auna na Annabi Musa wancan fir'auna, wannan fir'auna na wannan al'umman ta manzon Allah to shine wannan Abu Jahal. Abu Jahal, wannan Abu Jahal shine imamun kabir ibn a'immatid dalal, shine shugaba ne babba, amma ba a ma ce ma shi dan wane ba ne, sai aka ce shine dan shugabannin bata, kuma shi daga shi iyayen shi da kowa nashi duk kusa da shi shine jagora, ba a san wani wanda ya kai shi ba. Ya cutar da musulunci, ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anada da'awatal islamiyya fi bukuratiha, shine yayi gaba da kiran musulunci tun farko. In an ce bakura, asalin kalman kaman aranta akai, lokacin da itaciya ko mangwaro ya fure ya fara yin waɗannan ƙananan 'ya'ya zai fitar da abun nan, sai a ce bakura kenan. Lokacin da ba fa bakura ba, kada wani ya ce kuma mun ce bakura, ba ba ruwanmu da su. Bakura lokacin da itace ya fara fure yana yin 'yan ƙananan 'ya'ya, ba yana farko farkon lokacin fara 'ya'yan shi ba ne. To ana aron kalman a yi amfani da ita wajen sadda abu ya fara a farko. Kamar yanzu sadda aka fara da'awan musulunci a farko farko a Makka, sai a ce fi bakuratihi, al-islam fi bakuratihi, farkon musulunci kenan, sadda ya fara, aka fara furen shi, sadda ya fara fitowa kenan. Ya fito ko? Wa azaba al-mu'minina azaban aliman. Wannan na ban ji ba, ka ce me? A ban gane abin da kake cewa Abubakar. Mu'minina ne, ba musanna ba ne, mu'minina ne, saboda zaka ji an jero abin nan ne. Shi ai gaba ɗaya jam'in sa wancan za a ware shi daban. Shi ai ba mutum ɗaya mawa ba, ko naka mu'minai ne ne na? Eh, to zaka gani, bari ka gani. Shi ba iyaka abin shi ya tsaya iya wannan ba ne. An ce wa azabal mu'minai ne, to ai zama abin nan ba zai zama da inda mace da namiji ne ba a sa su a musanna ɗaya, tunda mace da namiji ne yanzu za a faɗi. To amma wajen rubutun zai bambanta ne? Na? Ban ji ba. Mumini na yanzu in za a rubuta muminai ne ya za a sa muminai wannan muminai ne da muminai ne yanzu akwai bambancin rubutun su na nan? To mumini ne ne.
Luga ne ake magana, kan ku damu da abin nan. Shi yana ganin tunda an kawo sunayen mutane biyu, to ya kamata a ce wa azaba mu'minaini. To amma kuma wanda aka kawo a gaban kuma da namiji da mace ne. To in mufrad ne duka, wannan mufrad ne, namiji da mace, ba a haɗa su su zama jam'i musanna, su zama maza kuma biyu. Dan muzakkaru salim daban, mu'annasu salim daban. To idan ka ɗauki mace mufrad, ka ɗauki namiji mufrad, sai dai ka faɗi sunansu, ka ce imra'a wa rajulun. Baka iya ce mu'minai su da namiji da mace ne kuma su zama mu'minai ne, da sai dai a faɗi sunan su biyu. Amma in biyu ne maza, in biyu ne mata, to kaga wannan ya zama mufrad ɗin, jam'in su a musanna sai daidai. Yana da kyau haka ɗin. Amma mu'minina ne, shi ya azabtar da mu'minai azaban aliman, azaba mai tsanani. To sai ya tsaya nan, ya cutar da muminai da yawa. To amma daga cikin muminan, tun da ka san wani lokaci za a yi jam'i, to kuma sai a ware wani abu saboda a ba wannan wanda aka ware kulawa sosai. Daga cikin muminan da ya cutar, to sai aka waro jigajigai waɗanda aka sani, ko dan saboda ita aka fara mawa, ko saboda girman ƙarfin imaninsu, saboda a bada misali. Ai shi ba wanda bai ya cutar da muminan da ma ba su da iyaka. Wa qatala sayyida. To kaga shine bambancin abin da wannan ake so sai a hada cikin maganan, ba za a waro su ba. Amma ya cutar da muminai da yawa azaba mai tsanani. To daga cikin waɗanda ya cutar daga muminai, to ga wadda ma ya kashe, da kuma wanda zamu gani kamar Abdullahi bin Mas'ud. Zaka gan shi nan, gashi can, zaka ga har a wurin, ai zaka ga ba iya nan ya tsaya ba. Wa qatala sayyida ay Sumayya, shine ya kashe wannan baiwa Allah, shine sanadiyarta. An ce ya sa aka daure su ne, aka yawo da su. In kuka diba kamar cikin Rijal Haular Rasul da aka yi maganan shi Ammar da kuma Yasir din. Ita kuma in ka koma can baya kai magana cikin wannan abun nan, Nisa'u Haular Rasul da aka yi magana can, kamar yadda aka yi maganan wancan littafin da muka yi maganan, subhanallahi, ya sunan littafin nan namu na Hayatu Sahaba. To akwai Hayatu As-Sahabiyat wanda shi malamin ya rubuta. Bayan ya ce Hayatu Sahaba, sai ya zo ya ce Hayatu Sahabiyat, ya kaman guda 10 ciki. To cikin wannan Hayatu Sahabiyat din, a ciki ya kawo ita wannan Sumayya. Da aka zo ɗaure su ake yi wani lokaci, a yi masu tsirara, a ta yawo da su cikin Maka, ana safa masu bula, ana yawo da su, yara na watsa masu ruwan kwata. To wata rana da aka ja aka yau da ita, aka da aka ɗaure ta, shine shi Abu Jahal ɗin yasa aka wulaƙanta ta, aka ce mata ta zo kawai ta ce ta ƙaryata cewa ta ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ta ce ahadun ahad. To shine yasa mashi ya caka mata ta abun nan ɗinta, sai da ya bullata baya, ta al'aurar ta ya caka mata mashi. Haka za ku ga Ibn Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad ɗin shi. Tunda an mata tsirara dama ba ta sanye da kaya, ya zo daidai saitin al'aurar ta ya caka mata mashi, sai da ya bullata baya. To shine ita ce Sumayya, ita ce awwalu shahida fil Islam, ita ce farkon wanda ta shahada a musulunci. Ummu Ammar ake ce mata, Ibnu Yasir. Shi kuma Yasir ɗin shi ya sha azaba, ya sha azaba, amma da ya ga yadda, saboda ba 'yan garin ba ne asalin su ba, to da ya ga yadda aka yi ma matar shi gaban shi, ga shi tsirara, ga wannan bakin ciki, da aka caka mata mashin nan ta al'aura ya ɓullo, kawai sai ya mutu. Bi harbatin fi ashaiha, wanda ya caka mata wato mashi a tsakankanin abun nan ɗin cikin ta wajen cibiya, ya bulla ta can, ya bulla ta baya. Wa azaba Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, sannan kuma yayi ma Abdullahi dan Mas'ud ma azaba. Kun san kuna da jin wane ne shi, shi ma azaban shadidan, azaba mai tsanani. Walam yaqif hadha taghiya inda hadha al-hadd, shi wannan mugu bai tsaya akan wannan ba, ba iya nan kansu ya tsaya ba. Walakinahu lam ya'lu juhdan ay fi muhawalati itfa'i nuril Islam, shi bai yi sako-sako ba, kullun ƙoƙari yake, iya ƙoƙari yake yi wajen sai ya kashe wannan hasken na musulunci gaba ɗaya. Kaga kenan yanzu zai taba kowa kawai, sai ya wal qadaya ala dawlati islamiyya, da kuma ya ga cewa ya ga bayan wannan gwamnati ta musulunci kada a kafa ta annashi'a wadda take tasowa yanzu, wadda ake ƙoƙarin a kafa. Wa muhawalati idlalil muslimin, da kuma ƙoƙarin ya wulaƙanta musulmi, ya kaskantar da su gaba ɗaya. Kaga zai zama jami'i Malam Abubakar ko. Fa huwa alladhi istanfara al mushrikina li harbil muslimin, shine wanda ya tara yayi gangami, shine istanfara, yanda ya gangamin tara jama'a, ai gangami a ce jama'a su taru. To shine farkon wanda ya fara yin gangami na tara jama'a gaba ɗaya saboda a yaƙi musulunci da musulmai. Wa kharaja ala ra'si alfi muqatilin, kuma ya fito yana jagorantar sojoji 1000 aka shirya, ay bi itadihim, Da kayan faɗan su wannan da yawan su, wa uddatihim, da kayan faɗa ita yawa, sun taru da yawa, wa udda, da kuma kayan fada da suka tanada. Sun tanaji jama'a karanci guda 1,000, sannan kuma da kayan fada, ga dawakai, ga kayan yaƙi, makamai. Wa qala qawlatahu al-mashhura, a lokacin da ya faɗi maganansa wanda ya saba faɗi, ya ce wallahi lan narji'a hatta ay narida badaran. Ya ce wallahi ba za mu koma ba har sai sun je sun sha ruwan Badar, sun je wannan wurin kenan, ba abin da zai dawo da su baya. Wannan ya faɗi wannan maganan ne saboda kada ma wani ya bashi baki, ya bashi haƙuri, ya ce a'a, tunda ba faɗa, kamar yadda aka yi Sufyan bin Harb, wanda shi aka so a tare, kun san a yaƙin Badar, tunda lokacin Sufyan bin Harb lokacin bai musulunta ba, ya tafi Sham, sun je sun yi fatauci sun dawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbansa ya ce to in wanda yake da dama, shi yasa yaƙin Badar sai wanda Allah ya so ya je, dan ba ce aka yi dole ba ne. Sai aka ce wanda yake da dama, ina da labarin Abu Sufyan ya dawo daga fatauci, zai biyo ta bakin ta nan kusa da mu, mu tare shi, mu ƙwace kayan da suka yi abin nan da su, saboda ƴan uwanmu waɗanda aka koro daga Makka masu arziki da aka kwakwace masu kaya, to yanzu mu tare su, tunda wannan dukiyar ta Larabawa ce, manya-manyan kuma da suka yi aiki, suka yi jagoranci aka ƙwace kayan nan, kayan su ne yanzu ya biyo, zai biyo ta Madina. Saboda haka mu tare su, mu ƙwace kayan su, sai ya zama makwafin kayan ƴan uwanmu da aka ƙwaƙwace mana, sai musulmai su ji sauƙi. Saboda haka wanda yake da dama ya biyo ni su fita. Annabi ya shirya mutane 113, aka taho akan wannan abun nan. Shi yasa ba kowa ya zo ba, sai wanda Allah ya so ya zo. Aka fito, sai labari ya kai ma Abu Sufyan. Ya ji labari sai ya canza hanya, ya ɗauki hanya ta abun nan. Wasu suka ce shaidan ne ma ya gaya masu, tunda shaidan shi dama ba bayan mu yake bi ba, shaidan baya goyon bayan mu. In ka ga shaidan ya sa ka kai wani abu, to akwai inda yake so ya kai ka ne. Baya umartan mutane da alkhairi shaidan. Ba yadda za a yi shaidan, ko a mafarki ne ka ga shaidan ya umarce ka da alkhairi, to wallahi akwai abin da yake so ta kanka, in ba kai sa'a ba ta wannan hanyar zai halaka ka. Tunda shi ya gaya masu. Kun ga lokacin da muka yi magana, in ka duba cikin wannan ɗin nan, cikin wancan Hadal Habib ɗin, za ka gani a Munafa da aka zo Mina ana sulhu da manzon Allah na Bai'atul Aqaba athaniya, da mutanen Madina suka zo wajen su 70 suka zo, aka zo a yi wannan sulhu na biyun. Da can wasu sun zo kamar su 10 na farko, aka yi sulhu da manzon Allah, wasu suka koma suka fara abin nan ba. Daga nan aka zo aka yi da mai yawa. Shaidan ne fa ya koma ya yi ihu, ya sanar da mutanen Makka, ya ce ga abin da annabi ya zo ya yi da shi da mutane, don haka ku zo in nuna maku wurin, in kuna iya gama da su ku gama da su. Ya yi ihu har sau biyu, kuma mutanen suka ji. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su, ba su abun nan ba, abun nan, sai suka koma Madina. Da suka zo su kama mutane, ba su kama mutum ɗaya ba, sai ina jin Sa'ad bin Rabi'a, shi suka samu suka kama, kuma suka ji mai sosai a cikin mutanen Madina wanda suka yi wannan sulhu. Kaga shaidan fa ne ya gaya masu, kamar shela yayi, ya ce ku zo ga sulhu da ake yi da annabi, kuma waɗanda aka yi sulhun nan da su ba irin wahalar da ba su sha ba wannan zaman. Kuma shaidan ne ya gaya ma mutanen Makka cewa ku zo ga annabi, mutanen Madina sun zo sun kulla wani sulhu. To ko cikin kafirai kuma akwai mai sauƙi sauƙi. A lokacin da aka yi maganar nan, Abbas bai musulunta ba sadda aka yi wannan zaman, amma sai ya ce a gaya masa ya za su yi da manzon Allah in sun je can. Ku sani manzon Allah a cikin mu ɗan gata ne, mai daraja ne. Zaman ya zo da sabon addini ba mu bi ba, ba yana nuna fa ba ma son shi ba ne. Za mu iya ba da jinin mu saboda shi, za mu iya ba da duk wani abu mai tsada saboda shi, ko da ba ma shi addinin nan ba. Da haka ku gaya mana in kun ɗaukai ya za ku zauna da shi, me za ku yi masa, ya za a yi ku kare shi a can, a can da za ku tafi da shi, da kuke zo ku tafi da shi. Aka gaya masa, sai da ya ji ya gamsu, ya ce ya gamsu, sun gamsu da wannan, don wannan abin da aka ce za a yi masa, to ko su haka za su yi mai. Domin wanda ya ba da amsa a lokacin shi ma sunan shi Abbas bin wani abin nan sunan shi, ya ce za mu yi masa yanda muke ma uzuruna. Aka ce uzur a lokacin kamar suna nufin gyautansu, amma cewa suka yi za mu kare shi irin yadda muke kare 'ya'yanmu mata waɗanda ba su yi aure ba, ko 'ya'yan ko matanmu da muka auro, ta yadda ba mu iya taɓa mu bari wani ya zo kusa da su sai mun gama malumfashi, to shi ma haka za mu tsare shi. A lokacin nan shi bai musulunta ba. Ya fito ko? To saboda haka waɗannan shaidan ne ya gaya masu. To su ma waɗannan ɗin amrun mumkin, shaidan ne ya gaya ma Abu Sufyan cewa ga abin da aka shirya, sai ya bauɗe ya canza hanya. Su annabi suka zo ba su haɗu da shi ba, saboda haka ya riga ya wuce. Da ya koma Makka ya ba da labari, shine sai suka shirya a ƙarƙashin Abu, suka ce yanzu har annabi ya yi ƙarfin da zai ce ya tare su, to.
Tun da haka ne ko su zo su biyo su har gida, su gaja-gaja da shi da shi da sahabbansa. Ina fata kun gane. To dalilin yaƙin Badar kenan. Ba shirya shi aka yi ba, ba son shi abin nan ɗin shi aka yi ba, amma ga abin da ya fito farko. Saboda haka Allah da ya shirya abin shi, ya shirya za a yi faɗan nan. Waɗannan mutane ga su an fito. Saboda haka suna tunanin tunda ba su same su ba su koma da abin nan ba. Sai kawai suka ji labari, to fa ga wannan nan an shiryo yaƙi, za a zo a tarar da su har gida ma. To tunda haka ne suka ce ai ba mun koma gida ba a tar da mu a ci mutuncin mu gaban iyalan mu gama abin nan, bari mu tsaya su mu haɗu a Badar ɗin. Ya fito aka yi shawara, annabi ya shawara da sahabbansa, me kuke gani ya kamata mu abun nan? Ya tuntubi sahabbai, suka nuna goyon baya. Dogon magana ce, kada ta cinye mana lokaci. Ya tuntubi ɓangaren nan, ya tuntubi ɓangaren muhajirun, ya tuntubi sayyidina Abubakar, ya tuntubi Umar, ya tuntubi. Aka zo ba ya magana ba. Sa'ad bin Ubada ya ce ina tunanin kana tunanin mu ne ba mu ce komai ba. Suka yi magana, suka nuna goyon baya. Saboda haka aka ce to shikenan. Annabi ya tashi yayi addu'a, yayi addu'a wadda ita ce kwanaki nan makaranta har muka ba da haddata ko an haddace? Malam Sani, yawa malam ciyawan ya fara so. To daura ka shi ke da ka tuna ka je ka abin da babban addu'a ce aka yi magana ce aka bata kowa ya iya, muhimmancin ta yana da yawa, ba da ta ba abin nan ba. Saboda haka aka yi aka abin nan. Yawanci in ba ku sa shi jikin wuta ba ne abin ya ɓaci, bai yi a nan. Su ba sa diba wani lokaci. To bari sai ka ga nan, eh to sai ka kunna yanzu. Ina yau wato ka gani. To da aka yi wannan aka dawo suka zo sai suka ce, sai Abu Jahal ya shirya ya ce ai sai sun zo sun yi kace-kace da manzon Allah da shi da mutanensu, tunda har sun kai ƙarfin da za su ce ma wai su kamar irin abin da muke ce ma yare abin da su yi attempting ko har sun yi ƙarfin da za su ce wai su yi attempting din tare mutanensu ma, ya nuna suna ji da dan haka bari a zo a tadda su har gida a yi masu cin kaca, a yi masu gaja-gaja. To shine ya shirya waɗannan mayaka mutum karanci 1,000, sannan kuma da kayan abun hawa da abinci da duk dai abin da kake tunanin za a yi tanaji na yaƙi a yi faɗa, to an tanaji wannan. Ya ce za su zo su yi gaje-gaje da su. Wa kharaja ala ra'si, shine ne magana ya ce wallahi lan narji la narja hatta nari da badaran. Suka ce ba za su dawo ba har sai sun sauka can sun sha ruwan Badar. Fa naqimu thalathan, za mu zauna can wurin kwana 3, haka yake faɗi, wai za su zauna wurin su kwana 3. Fa nanharal jazur, mu yanke manya-manyan amali, zan a nuna takama da kuɗi. Lokacin sai da suka sa, saboda shi shugaba ne, duk wani ginshiki a cikin Maka sai da aka ce zai ba da gudunmawan shi. Yau kwana kaza ga wanda zai yanka har ai ta ci kwana kaza, ga wanda zai ta ci har ai ta yanka kwana kaza, kowa zai yanke raƙumi 10 misali a ci kwana ɗaya, wannan yanke 10 na kwana na biyu da za a ci, wannan yanke 10 kwana na kaza da za a ci. Da haka abin da za a ci dole aka kuma ba da suka shirya. Kaga za su koro raƙuma ma da za su zo da su kenan, wanda za a yi ta yanka ana ci. Wa nut'imu ta'ama, ya ce za mu ci abinci, mu ci mu ciyar da abinci. Wa nusqil khamra, suka ce za su shayar da mutane giya, su sha giya, su ci su sha. Wa ta'zibu alaina alqiyan, sannan za mu sanya mata masu iya waƙa, za a sanya zabiyoyi na waƙa. Za ka fara bacci ba malam Sani, ina ganin ka. Ina ganin ka. Sai ya fara jin labari kawai yana jin daɗi, ana haka da shi yana ƙara haka kawai, daga nan sai shi zai wuce bacci. To eh ɗan Borno shi dai bai bacci. To kana me? Kana acting ko? Wani yi bacci kai ka acting? Yawa to. Da gaji wala zani. Wai dan kai bacci dan Borno shi yana acting, ya zama acting chairman sai ya riƙe ba. Don kuka tashi sai ka tambaye abin da aka yi, saboda chairman in bayyana ai in ya dawo wajen acting sai a shi labari abin da aka yi baya nan. Yawa haka nike so. Kuma ko yau an ci ana gaida ku. To ana gaida dan Borno, ana gaida Allah guburo da shi da yau kuma ina ce ko daga Libya ne ko daga ina ne ho sai kai a gaida dan Borno, a gaida shugaban masu haƙuri da shugaban masu godiya. Lalle kula shan gaisuwa. Kuma kaga fa abin nan yayi fa'ida. Wallahi addu'a suke maku kullum idan suka zo sai sun yi addu'a, sai bayan sun yi wa ɗalibai gaba ɗaya addu'a su dawo su waro ce to kuma suna shugaban masu haƙuri ba ta alkhairi, su ne ba Allah guburo ga Allah guburo ga malam Sani.
Su kansu Malam Sani ma ai adda ake. Wani ma da ya turo da ya ga hoton ya ce Allah ya sa shi ma ya irin wannan ƙarshen. Wallahi ce Allah ya sa ya irin wannan ƙarshen, a ce waɗannan dattijan ne ke zuwa makaranta. Wallahi yana fata Allah ya sa shi ma ya irin wannan ƙarshe mai kyau. Kaga kun samu babban abun koyi. Shi irin waɗannan dattijai yanzu su ne ashe suke zuwa makaranta da ina ta kiran su. To wallahi Allah za su yi wannan ƙarshe, wannan shine abin da ake fata kyakkyawa, kuma gaskiya ne. Allah ya taimaki mutum ya samu husnul khatima, shi kenan sai kaga ya yi sa'a. Irin waɗannan tsofaffin wata unguwar na can na suna karta yanzu su. Ai shi barista ya sani, ya san wurin ai. Ba yana wuto su ba? Tsofaffi ne sosai irin ku. Amma yanzu nan za ka gansu tun da aka san wurin nan, a nan wurin aka sun yi gado sun ban ma wanda suka kafa wurin yanzu sun daɗe da mutuwa. To kun ji tun yana yaro ya san wurin. Ba abin dariya ba ne ku dai, wallahi ba abin dariya ba ne wannan. Ba abin dariya ba ne. Ku kalli fa barista, ku kalle shi ba. Tun yana yaro ya san wannan wurin ana karta, kuma har yau. Ka ji ko? Kuma har yanzu suna nan suna yi. To ka ji ko? Ko yanzu ka ji ya ce ko yanzu ka je suna nan suna yi. To kana nufin wanda suka buɗe wurin su ne ke yi a yanzu? Shi sannan barista yana yaro, sannan waɗanda suka buɗe wurin a ce su ne yanzu? Gadon gado ake a filin, a wurin kartan, kuma suna nan yanzu haka in ka je yanzu za ka tada su suna yi. Kuma mu gama daɗewan mu nan wurin a koma ba su tashi ba, su suna nan suna yi. To ai wannan musiba ce. Mutum ya tsufa akan abu har ya mutu ya bar 'ya'yan shi zo su gada, kuma abun banza. Karta. Allah sauƙaƙe. To kun dai ji shi ko shi ma kaga dai yanzu dai yana da jikoki. To kun ji shi ma tun yana yaro ya san waɗannan mutanen suna wannan abu. Kuma wurin na nan. Su kunna fitila. To su sai su ci tsire su yi karta. Ba shi kenan ba. Su kunna wuta, su kunna fitila su yi ta yi. In dare ya yi wa wuta, in ma suna da ƙarfi, da suna da ƙarfi ma su sai generator su sa. Na ɗauke wuta su kunna su yi ta ci gaba da abinsu. Haka suke yi. Akwai wurin da na sani su ma zaman su suke kan generator ma suka saya suka sa. In abin nan yayi su sa katuwa fanka su yi ta shan iska. Haka suke zama su yi ta hira na su yi zaman su nan. To shi kenan. Kowa da inda ya nufa. Sai ai amal, aka ce i'malu, ku yi aiki, fa kullum muyassaru ila ma khuliqa lahu. Kowa Allah zai hore shi ne zuwa ga hanyar da aka halitta shi da shi. Wanda aka halitta shi shi dan wuta ne, kullum hanyar yan wutan nan zai tafi. Wanda Allah ya halitta shi zai shiga aljanna, zaka ga duk inda ya tafi ya dawo hanyar yan aljanna ne yake ta ƙoƙari yana bi gwargwadon halin shi. Amma wallahi wanda yake dan wuta ne, duk yadda zaka yi da shi hanyar yan wutan nan zai tafi, komin yadda ka ja shi wannan hanyar da aka halitta shi saboda ita, ita zai bi, ita yake so, ita zai tabi. Saboda haka waɗannan su ne aka yi abin nan ba. Wannan aka ce wa ta'zubu alaina alqiyan, haka za mu zo, wa tasma'u bina al-arab wa bi masirina ay wa jam'ina. Suka zo suka ce larabawa sai su ji labari, su ji cewa ga irin tafiyan da muka yo, ga labarinmu, kowa ya ji labari ga yadda suka taru kuma da yawa. Wala yazaluna yuhabunana, naka daga nan abadan larabawa ba za su gushe ba, wai suna ganin girman su, suna ganin darajar su har abada. An rufe magana. Wannan ita ce magana Abu Jahal da yayi ta shirya yaƙin, dalilin shi cewa za su tafi su yi wannan abu saboda larabawa kowa sai ya ji labarin su, irin wai bajintan da suka nuna. Amma fa bajinta ta rusa addini, ina amfanin bajinta irin wannan ta banza? فقال هذا الكلام إنما حاول أبو سفيان بن حرب أن يصرفه عن ختان. Kun gani? Kun ga Abu Sufyan lokacin shine shugaban Makka, a lokacin shine shugaban su. To amma wani lokaci shugaba kullun shi yasa muke gaya wa mutane, wallahi malam shugaba komin kirkin shi, idan aka ce maka an samu na jikin shi mugaye, ba yadda za a yi abin kirki, sai dai abin da ba a rasa ba. In a shugaba ya samu mabiya waɗanda ya jawo jikin shi ya yadda da su, kuma sannan su kuma mugaye ba zaune suke da shi tsakani da Allah ba, wallahi ba yadda za a yi ku ga tasirinsa a abada. Ba zai tasiri ba, duk yadda ya yi ƙoƙarin tasiri ba zai yi ba. Kun ga Abu Sufyan shine shugaban Makka, amma da Abu Jahal yana da ƙarfi ya nuna sai an je an yi faɗan nan an yaƙi manzon Allah, dole rinjaye shi suka yi a matsayin shi na shugaban Makka a lokacin gaba ɗaya. Kuma shi ma sun san mayaƙi ne, kuma sun san amintacce ne, tunda ai shi suka tura yake masa fatauci, yake jagorantar dukiya. Ai ba wai zai je ta aiki ba ne, yaran da za a ɗauka a yi wannan tafiyan da shi zai tafi, amma shi ne jagora abun nan ba. Sun yadda da haka, sun yadda da, amma ya zo ya ce masu a'a kada a yi faɗan nan. Amma Abu Jahal ya nuna cewa a yi su abin da suke so faɗa. Wai da ladan ne sai baka ji abu yana burburbur eh ka je mi ta ina ne ta wuri na? To a gyara wannan din mana yanzu. Wannan baka da lafiya ne?
Na? Ko bacci kai? Eh? Nemo mana ra'is. Saboda haka da aka yi wannan, aka ce to yanzu ga yadda suka yi, an yi, an yi, an yi, ai an yasrifahum an qitalin. Saboda haka da aka ce an qitalil muslimina, ai lamma, ai lima salamat, ai tijaratuhu, ai min aidil muslimin. Saboda ai lamma salimat kenan, yayin da dai fataucin su, kayan su da ya kuɓuta, ba a yi masu, ba a samu matsala ba. Suka ce to tunda haka ne, ina jin wannan ne ba batir, zo ku cire wannan. Wannan ne. Na jin wannan batir din shi yayi rauni ne wannan. Da haka aka zo suka ce su tunda dai abun nan ne, ya ce tunda abun nan ɗinmu sun kuɓuta, ba a samu matsala ba. To kuma kaga yayi. To tunda dabbo abun nan ɗinmu, fataucin mu ba a kama mana komai ba, ba mu samu abun nan ba. Ai ina ganin, ina jin sai kun canza batirin na rais, wannan na wannan. Ai wannan, ai tijaratuhu, ai min aidil muslimin, daga hannun musulmai. An kashe wannan din ne ko? To kaji ya daina yi. Ai min aidil muslimin. Walakin Aba Jahal asarra ala al-udwan, sai dai Abu Jahal ya matsa, ya dage akan lalle sai an ƙetare iyakan nan, sai dai an keta musulmai, an masu ba daidai ba. Wa nafakha nafsahu, ya busa hanci, ya ce su a su za a yi ma haka, ai su ba za su bi shugaba ba. Shugaba ne ya ce a bari, amma suka ce ina, kuma ya samu waɗancan ashirar ɗin wanda suke tare da shi suka goya masa baya. Don haka 'yan majalisa sun rinjayi shugaba akan ga abin da za a yi, su kuma sun ce a kawai sai bari. Aka taho ko yaƙi, ashe ko yaƙin nan ba za su ji da daɗi ba. Saboda haka suka taho, kama qala alquran, kama yadda alquran ya ce, wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran ay wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima ta'maluna muhit wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yi. Ya Malam Usman? Na? Na bata abun ko? Ina ne wurin? Eh, wallahu bima ya'maluna muhit ko? To. Wala takunu kallazina kharaju. Kada ku kasance kamar wanda suka fita daga cikin gidajensu bataran, suna jiji da kai, suna jin su suwane ne. I mean, ai wa ri'a an-nas, suna takama, suna so su nuna wa mutane su suwane ne, suna yanga, suna nuna wani abu. Wa yasudduna an sabilillah, suna tarewa akan bin hanya Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Allah tabaraka wa ta'ala yana sane, ya kewaye abin da suke aikatawa da ilminsa. Komai ya sani, yana sane da abubuwa. Wannan saboda haka ba wani abu da za a yi wurin Allah ce Allah bai sani ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ka ambata lokacin da shaytan ya ƙawata masu ayyukansu, ya nuna masu waɗannan daidai ne abin da suke yi. Ila akhiril ayat. Al-Anfal, aya ta 47 zuwa ta 48. Walamma alima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhalika, yayin da annabi shi kuma ya ji labarin cewa ga abin da za a yi, to taharraka fi 313 rajul min ashabihi. Saboda haka annabi sai ya zabaro shi ma ya taho da shi da mutane 313 daga cikin sahabbansa. Wa ba da al-qital, ay kama hakat sira, daga nan yaƙi ya zo kuma aka fara kamar yadda tarihi ya ruwaito. Wa satara al-muslimuna arwa malahimul butul wal fida, da yanda musulmi suka ba da labari. A musulmai a wannan lokacin, wa satara al-muslimuna, su ko musulmi suka bar wani abu na tarihi suka rubuta shi, abin da yake mafi ban sha'awa, mafi tashin hankali na yaƙi wanda barade suka yi a wannan yaƙi da sadaukar da kai. Albutula shine jarunta, mutum ya nuna abin nan sadaukantaka ake ce mata ko. Sannan fida kuma wanda suka sadaukar da kansu. Ga batula ta jaruntaka, ga batula ta sadaukantaka, mutum ya nuna shi sadauki ne ma saboda wannan fada. Tasaqatat ru'usul mushrikina alal ardi tahta darabati ahli al-iman. A wannan yaƙi ne kawunan mushrikai suka dinga faɗuwa ƙasa, ana bi ta nan kawuna na zuba rututututu ko ina saboda duka da suka sha daga masu imani, radiyallahu anhu. Wa nazalil mala'ika, a wannan yaƙin ne har mala'iku su ma suka sauko, litusharikal muwahhidina, saboda ita ma ta zo ta yi haɗaka a wannan babban aiki, ta zo su taya masu kaɗaita Allah min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban manzon Allah, fi sun'il intisari kama sawwara alquran dalika, Wajen wannan taimako su tabbatar da an samu cin nasara, kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari, mala'iku suka sauko. Wa naqtatifu ay mashhadan min mashahidil azuza, wannan al-ghazwa, al-mashhadul khas li Ubay li ko li Abi Jahal. Yace kai, bari ma mu dan tsinko wani abu mai ban sha'awa wanda zai burge daga irin wannan yaƙi da aka yi na wannan yaƙi, saboda abin da ya shafi Abu Jahal a wannan yaƙi, shi daban, nashi na daban. Mu ba ku wani ɗan labari gashi na wanda koran na mun yi irin shi. Rawal Bukhari an Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Imam Bukhari ya rawaito daga Abdurrahman bin Auf, yace qala inni la fi saffi yawma Badr. Yace ina cikin sahun yaƙi, an yi sahu sahu a lokacin. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. An yi sahu a wannan lokacin saboda faɗa. Yace ina cikin sahun ni, inji Abdurrahman bin Auf. Ku duba, ga kuɗi, ya ba da taimakon kuɗi ya amma da shi kuma cikin sahu kuma zai ba da rai. Yawma Badrin idil tafattu, sai na juya, ya ce ina waiwayawa, idha an yamini wa an yasari futiyani haditha as-sinni. Yace kawai ina juyawa dama na da haguna, sai na ga wasu 'yan yara ƙanana, sababbin shekaru, 'yan ƙananan shekaru gare su, ga ta dama na ga yaro ɗaya, ta dama na ma ga yaro ɗaya. Faka anni ay lam aman li makanihima. Yace kai, ni ban ma yadda ba da matsayin su cewa su tsaya anan, suna 'yan yara. Sai na ji tausayi, na ji damuwa, ya za a yi waɗannan 'yan yaran a ce ga su cikin wannan turnukuɗin yaƙi, kuma ga ɗaya a dama na, ɗaya ga ci a haguna. Yana wannan tunanin a zuciyar shi, amma yaran nan fa haɗari ne a ce ga su a cikin ɗakin nan suna 'yan ƙanana, su mu manya mai faɗa. Yana wannan tunanin sai ya ji ɗayansu ya ce, idh qala li ahaduhuma sirran min sahibihi. Sai ɗayansu ya zo ya man magana kusa kusa, bai ma so ɗan uwan shi ji abin da ya ce min. Ya ce, ya am, ya baffa. Kun ga wannan girmamawa daidai ne, mutum yaro ya girmama babba. Ba kawai mutum yaro ka je ka riƙa faɗin sunan manya gatsau, mutum ya riƙa faɗi, ba daidai ba ne, ba tarbiyya islamiyya ba ce wannan. Ku duba su yaran nan da suka gan shi ta suka yi fa ya baffa, kamar ka ce baffa, kuma ba baffan su bane ta wajen in za ka ce ta jini, amma baffan su ne ta dangantaka ta addini, ta girmamawa. Suka ce ya baffa, suka ce masa, ya ce mashi, ya tambaye shi, ya mai wannan magana, yake ce mashi, a are ne Aba Jahal, nuna man Abu Jahal wane ne shi. Kaga ai ba yan yara bane da sun san Abu, duk da yan Madina ne su. A kaga ba dole sun kaga ko yan Madina manya ai sun san Abu Jahal a Makka. To amma su waɗannan saboda ƙananan shekarunsu ba su taɓa haɗuwa da Abu Jahal ba, ba su san shi ba, amma ba suna jin ta bamnan da kuma cutar wanda yake ma musulunci da musulmai. Sun ji labari. Sai yaro ɗaya ya ce, baffa, nuna man wane ne Abu Jahal. Sai ya ce masa, fakultu yabna akhi. Shi kuma kaji ya ce, ya ɗan ɗan uwana, yanzu wannan abun baya ba da tasiri. Malam Sani, mutum ya gamu da kai ya ce ya baffa, kai baka san shi ba, ya ce baffa na, ina da tambaya, kai kuma ka ce ya ɗan ɗan uwana, me kake so? Ina ce kowa sai ya taɓa kowa a wannan maganan. Kai baka taɓa sanin yaro ba, ya zo ya ce ma baffa, kai kuma ka ce ya ɗan ɗan uwana, me kake so in gaya ma? Ya kake ganin zai ji wannan magana? Kai kuma ya za ka ji da ya ce ma baffa baka san shi ba? Shi kuma da ka ce ya ɗan ɗan uwana, me zai ji? To amma yanzu ku kalli fa yadda muke, kalli yadda al'umma suke. Ɗan cikin gidanka, ɗan jini wanda kuka haɗa jini da shi, uwa ɗaya uba ɗaya, shi zai haɗa a cutar da kai. Ku duba nan fa, na baku labarin wani, shi fa wa da ƙane fa suke da ɗan uwan shi. Aka tashi za a aurar da 'yan mata guda biyar, da 'ya'yan wanshi. Kuma dai a ɗabi'a da can sadda akwai mutunci, wanka zai aurar da 'ya'ya mata guda 500, ai guda biyar. A in kana da hali har gudunmawar ka za ka kawo kai ma, tun da 'ya'yanka ne, ƙarshen ta ma kai za a ba ɗaurin auren. Ka zo ka ce ba za ka yi komai ba, kana da hali ba za ka samu ɗan wani abu ka bada ba, ko baka da hali ko sai ya gane haka a jikinka da watakila har sai ka yi kuka, ka ce wani ga 'ya'yan nan za a aurar da su, ni ba ni da abin da zan bada. Sai ya nuna bai ji daɗi ba. Amma wannan shi sai da ya zo yayan aka zauna aka yi family meeting, ya ce ba komi, tunda Allah ya sa ina da shanu, ba wani abu, zan sai da shanu A zo a yi hidiman nan insha Allah a gama cikin rufin asiri, kada kowa ya damu, na san halin da ake cikin yanzu, amma tunda muna da shanu zan ɗebi shanu na in sai da aje a zo a yi hidima a gama. Ya ɗebi shanu ya je ya kwasi shanu ya kai kasuwa ya sayar. Aka zo da kuɗi 7,500,000, ina tsammani aka ce ko miliyan 7 na neman na sama. Bayan an aje kuɗi a gida ana shirin lokacin biki, sai ƙanan nan ya zo ya ce ma yayan yana son cikin kuɗin nan a bashi 50,000. Shine yayan ya ce mashi habawa ne da kai aka zauna muka yi shawara cewa za a yi hidimar yaran nan su biyar, za a yi hidimar aurensu, kuma ka zo ka ce cikin kuɗin nan a zame wani abu a ba da, kuma sani ma ko kuɗin su isa ko ba za su isa ba. To amma dai ba damuwa, amma ka yi haƙuri a gama hidiman. In muka gama hidiman bukin nan, abin da ya rage sai a zo a gutsutsura 50,000 kan kai an yi alkawari ma za a baka, ko ma nawa ya rage kai dai za a baka 50,000 a gama hidiman buki. Ya ce to ba komai ba komai. Aka tafi shi kenan. Da daddare malam sai gashi an zo an sa kuɗi. Aka zo gidan na aka ci mutumin nan, aka fara kamo yaran 'yan mata da za a yi ma'aure. Baban nan ya zo ce dan girman Allah, dan Allah, dan Allah, yaran nan kada ku taɓa su. Me kuke so? Suka ce kuɗi miliyan 7 da aka kawo, ce ku tsaya ɗauko muku su. Ya ce amma yaran nan dan girman Allah ka a taɓa su. Idan yanzu kuka taɓa yaran nan kuka lalata masu rayuwa, ƙarshen ta ba wanda zai aure su. Amma in kun ansha kuɗin yanzu sai a ɗaga bukin, Allah ya kai mu wani lokaci sai a yi masa auren su cikin mutunci. Ya shugaba ya ce a ƙyale su kada a taɓa su. Aka sake su suka koma. Shi kuma ya je ɗauko kuɗi ya zo ya miƙa masu. Za su tafi sai ya ce ma shugaban ina iya neman alfarma? Ya ce alfarman me? Ya ce alfarma nike nema in za ka iya man ita dan Allah. Ya ce alfarman me kake so? Ya ce so nike cikin kuɗin nan a cire man 50,000 in zai yiwu. Ya ce kai ko me za ka yi da 50,000 kai da aka anshan maka miliyan 7 da wani abu? Ya ce wallahi alkawari na yi, akwai ɗan uwana ƙanena ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi, na yi mai alkawarin cikin kuɗin nan zan bashi 50,000 an gama hidiman biki. Kaga in ban bashi 50,000 ɗin nan ba yanzu ba zai ji daɗi ba, kuma na yi mai alkawari. Shine nake neman alfarma a cire man 50,000 ɗin nan gobe ya zo in bashi. In ce an dai zo an anshe kuɗi, amma 50,000 da aka yi ma alkawari na nemi alfarma gata yadda neman alkawari. Kaji malam Sani? Sai ce ɗan uwanka? Ya ce i. Wane sunan shi? Ya ce wane? Ya ce eh wane. Ya yi shuru. Sai kira wasu ya ce ku cire, ku cire, ku cire wannan abin naku, ku cire mas. Da aka cire ashe shi ne wanda zai aka za a aje ma 50,000 shi ne. Ya ce wannan ne ɗan uwan naka? Ya ce shi ne. Ya ce wallahi shi ne. Ya ce to ai shi ya ce mana mu zo mu anshe kuɗin mu je mu raba tare da shi. Shi ya ce mu mun san ka samu kuɗi, shi ya gaya mana ya ce ka sai da shanu miliyan 7 da wani abu, mu zo mu anshi kuɗin sai mu je mu raba, mu cire mai nashi, mu cire mai abin nan ɗin shi. Ya ce to kaga kai ka damu da shi, shi kuma bai damu da kai ba. Ya ce wannan ɗan uwa menene amfanin shi, ko mu gara mu da shi. Sai kawai ya ce mai a harbe shi kawai. Ya ce wannan ɗan uwan ba shi, ku harbe mai shi. Aka harbe shi. Ya ce kai ka san yadda za ka yi da shi gobe da safe, in ka ga dama ka ce, in ka ga dama ka ce, in ka ga dama ka ce an zo gidanka gashi nan kuma muka kashe shi, kuma mun tafiyan mu mun kashe ma shi, ka huta. To kun ji. Sai suka ce kai amma kai gaskiya to mu ma kai mana addu'a ma wannan, kai mana ai kai wannan mutumin kirki ne, mu ma ga gudunmawar mu. Cikin da suka samu wani wuri suka ce mu ma ga gudunmawar buki, kuma na yi maka alkawari har ku gama bukin nan ku yi bukin ku lafiya, ba wanda za su ƙara zuwa wurin ku, za ku yi bukin ku ku gama lafiya, babu wani abu, ba wanda zai ƙara zuwa ya taɓa maku yara har ku gama bukin ku. Mu ma ga gudunmawar bukin mu, kai mana addu'a mu ma Allah ya shirye da mu. A to ba shi kenan ma suka yi tafiyar su. Ka ji malam Sani? To yanzu irin waɗannan kai in ka zo ba sai ka ce ba gara waɗancan ɗin da su da wannan ɗan uwan ba, ko ba gara su ba? To kaga fa ɗan uwan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ba a gudunmawa, shi ba a kaza ba, a'a ma zuwa ƙwace kuɗin shi a ji a ɗeban mai nashi. Dan uwa uwa ɗaya uba, la haula wala quwwata illa billah. To shine masifan yanzu. Duk wanda ka ji an yi mai wannan abun, an kama shi ko an mai wani abu, wallahi in ka bibiya ka bibiya ciki akwai na kusa da shi sosai, shi ya bada labarin ya samu kuɗi, ko shi ya bada labarin akwai kuɗin a wurin shi. Kuma yanzu ba abun haka zaka ga mutum kana ganin shi bulbul kamar akwai kuɗi, malam sai dai ya je ta cin bugu ba ko kwabo.
Ba shi ba ne alaman kuɗin. Wani na nan za a gan shi kyamas kyamas, kuɗin daga rai sai ka sha mamaki. To ba shi ba ne wannan abin, daga Allah ne, ba kokowa ba ne, ba ƙarfi ba ne abin. To wani almajiri mai kuskure, shi kuskure ma almajiri yake, shi bai sani ba. Wani ya gaisa da kai yanzu, kamar yanzu ya gaisa da Malam Sani, in ya gaisa da wani, ya zo gaisa, ya gaisa da Alhaji, wai kawai ya kai ce, ya ce to ya muka ji da haƙuri, wai shi bai ji su kabun nan ba. Ya gaisa da Malam Sani, sai ya ce to Malam Sani ya Abuja, ba mu namu. Wai eh rabi. Amma ya gaisa da kai, taɓo nan wajen fa, ya ji su su zai ce akwai kuɗi. Wai shi haka yake auna mutane. In ya kama ka, ya ji hannunka ba kauri, ya ji kafaɗar ka nan babu, sai ya ce wai ya muka ji da haƙuri, ya muka ji da haƙuri. Amma ya kama ya ji nan cike nan cike, sai ya ce to ya Abuja, a bani nawa. To duk ko ina ne kama monita, sai ya ce monita, ya kama monita ba sai kuskure ba. Ya kama monita ya ce to monita ya muka ji da haƙuri, ya muka ji, bai san monita. To ga kuskure kuskure wala a wala wuri na ya kuskure. Ya kama mai taba ka faɗa, ya ji nan jiki ne baka da shi. To ya ji jiki a jiki ne ba masu kuɗi da ka gansu, wani in ya fito ya za ka gane shi. Mun yi mai kuɗin da anan in ya ga dama ya rikida ba, sai ya shige cikin mutane kawai, ka tsamani ka ga dama ka tattaka shi, sai ran da ya fito da sai shi ka sha mamaki. A nan garin an yi shi, Allah ya ji kanshi. Ga dama ya wata shiga sai ka sha mamaki, amma ran da ya shiga ya rikido ya fito, to ba jiki ba ne. To wannan shi ko almajiri in ya kama hannunka kawai ya ji nan babu sosai, sai ya zo ya taɓa cinya. In ya ji wannan kafaɗa, wannan damtse, in ya ji damtsen ma babu kauri sosai, sai ya ce to ya muka ji da haƙuri, ya muka ji da haƙuri, ya muka ji da haƙuri. Amma ya kama damtse ya ji irin na ɗan Borno ne, sai ya ce ɗan Borno, ya ce ɗan Borno to ya Abuja, sai ya ce a babu namu, waya ba su nasu. Ya zai yadda kaji ɗan Borno, wai sai ya ce wai ya haƙuri, wai su ba su samu ba. Sai ce ka kawo kawai. To Allah babu mafita. Idan muka taho kuma da koma wani wuri. Saboda haka waɗannan haka suka zo suka yi, aka ce suka shirya, aka yi ta abun nan ba, aka yi ta faɗa wurin nan. So saboda haka su waɗannan yara da suka zo sai suka ce a nuna masu. Wannan ya ƙara cewa yabna akhi ma tasna'u bihi, sai shi Abdurrahman ya ce masa kai ɗan ɗan uwana, me za ka yi da wannan da kake tambaya, Abu Jahal da kake tambaya, me za ka yi? Sai ya ce bayan nan sai kawai ya ji ɗayan ma shi ma ƙala, ya ce sai ɗaya ya ƙara zuwa shi ma ta gefen abun nan ɗin shi ko shi ma ya ce yabna akhi, a'a ya ƙara cewa idh qala li wannan ahaduhuma sirran min sahibihi arini Aba Jahal, fa qultu ya ibna akhi ma tasna'u bihi, qala ahadtu Allah in ra'aytuhu an aqtulahu, ya ce na yi ma Allah alƙawarin in na haɗu da shi sai na kashe shi, au amuta dunahu, ko kuma ni a kashe ni saboda shi. Yaron haka ya ce. Wa qala lil akhar, ɗayan shi ma sai ƙara ce man sirran min sahibihi mithlahu, shi ma irin wannan. Fama sarrani annani baina rajulaini makanahuma bi ashko, ya ce daga nan ban yi murna ba ma a ce ina tsakiyar wasu manyan jigajigan mazaje kamar yadda na yi murna ina tsakiyar 'yan yaran nan da na ji maganan da suka yi abun nan ba. Fa ashartu lahuma ilaihi, sai ko na nuna shi na ce gashi can. Fa shadda alaihi mithla saqaraini, suka fada masa guda biyu yanda ka san shaho na fada makaza, haka suka diramman Abu Jahal a wannan lokacin, hatta darabahu, har sai da suka bugai ya fado ƙasa. Wa huma ibna Afra, ya ce ayan Afra ne waɗannan yara. To wannan yaƙin ne aka ce shi kuma Ikrama yana gani, da ya ga yaran nan sun bugo baban shi, sai ya sauri ya zo wurin ya falla ɗaya, da ya ma ɗaya takobi guda ɗaya sai da ya cire mai hannu saura kaɗan. Shi kuma yaron ya sa hannun a ƙasa ya take hannun ya cire sauran saboda kada ya hana shi faɗa. Ƙananan yara ne, Ibna Afra ake ce masu. Saboda haka sai ya gansu ya ce ya laitana nurabbi atfalana, kaitanmu a na ko ya ce kaitanmu ina ma da mu ma yaranmu za su yi wannan tarbiyyar, ala hadhihi al-izza wa naghrisa fihim ruhal jihadi fi sabilillah musta'ala, musanya masu ruhin jihadi fi sabilillah, wa hubbu liqa'i Allah, da kuma son haɗuwa da Allah, wal ishtiyaq lil janna, musanya ma yaran mu begen aljanna da sonta, badalan min tarbiyatihim ala taqlid al a'mal al gharbi, maimakon koyo da aka yi masu na tarbiyya yanzu, na wanda yake tarbiyya na kwaikwayo irin makahon kwaikwayo da suke baturawan yamma yanzu gaba ɗaya abin da suke tunani kenan, ba wani sai tunanin banza.
Yaro ma ya kashe maman shi saboda ya titti kawan maman shi ta ɓarya saboda ₦100, ₦1,000. Ma qamsi hawiyatina, tare da shafewan duk wani kishi da muke da shi da tunani, wa ma'alimi dinina. Gashi nan mun share abubuwan da aka koyar a addini, mun manta wasu ma ba mu ma san su ba. Wa fi sahihaini min hadith Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: man yanzuru madha sana Abu Jahal. Annabi ya ce, wa zai je ya dubo mana menene al'amarin Abu Jahal, ya aka kare a wannan yaƙi? Faqala Ibnu Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce: ana ya Rasulullah, ni zan je in dubo. Fantalaqa fa wajadahu qad darabahu ibna Afra. Ya koje ya duba, ya ga 'ya'yan Afra ɗin nan sun doke shi hatta barada, har ya kai ga ƙasa ya kusa mutuwa, ya yi shiru ƙasa baya motsi. Qala fa akhadha bi lihiyatihi. Abdullahi bin abun nan yana zuwa ya kama gemun shi ya ja, ya dinga ja. Qala, sai ya ce: fa qultu anta Abu Jahal? Ya ce, kai ne Abu Jahal yau? Kai ne yanzu aka wulaƙanta? Kai ne yau kaga ƙarshen ka? Qala Hafiz fil Fatahi, Ibnu Hajar al wannan ba ya faɗi a cikin abun nan ba, abun nan a cikin abun nan ɗinsa, a cikin fatawar abun nan ɗinsa, Fathul Bari, ya ce: wa taqdir anta al maqtul ya Aba Jahal. Abinda za a kaddara da ya ce anta Abu Jahal, abinda ake kaddarawa kai ne wanda aka kashe ɗin nan yau ya Aba Jahal. Wa khatabahu bidhalika muqarri'an lahu wa mustashfiyan minhu. Yana masa wannan ne, ya yi masa wannan maganan ne dan a tabbatar da ya mutu kuma an huta da shi. Li'annahu kana yu'dhihi bi Makkah ashadda al'adha, saboda Abu Jahal ya cutar da Abdullahi bin Mas'ud a Makka mafi girman cutarwa, mafi tsanani. Faqala wa huwa fawqa rajulin, ay faqala wa hal fawqa rajulin qataltumuhu? Yace akwai wani mutum sama da wannan da kuka kashe yanzu wannan? Aw qala ay qatalahu qaumuhu, ko ya ce gashi nan mutanen shi sun kashe shi yau da kai shi, magana ta kare. Akwai wani mutum sama da wannan da mutanen shi suka kashe? Wa innal Bukhari an Ibn Mas'ud annahu ata Aba Jahal, ya zo wajen Abu Jahal ne, fa qala hal akhzaka Allah? Yace to yanzu ya kai, ya ka gani, Allah ya wulaƙanta ka da aka ce zai wulaƙanta ka in baka ba taba addini ba ko bai yi ba. Fa qala hal a'amadu min rajulin qataltumu? Yace akwai wani ginshiki daga cikin mutane wanda kuka kashe irin wannan? Wa ibn Ishaq an Abi Ubaida an Abdullah qala intahaitu ila Abi Jahl wa huwa sari'un wa alaihi bayda wa ma'ahu sayfun jayyid. Shi dai yake cewa shi Ibn Ishaq an Abi Ubaida, shi Abu Ubaida dan Abdullah yake cewa ya zo wurin Abu Jahal lokacin da aka yi wannan fada, ya gan shi gashi a ƙasa kwance, ya sa wani kwalkwali irin wannan bayda, wa ma'ahu sayfun jayyid, yana da takobi mai kaifi, wa ma'i sayfun ay radi'un, ni kuma ina da takobi na wanda yake shi kuma baya da kaifi. Abdullahi bin Abu nan yake faɗi. Wa ja'altu anfuqu rasahu bi sayfi, sai na kai ga ina dukan kaina ni kuma da takobin shi, ina caccaka mai akai, ina ce masa ay adribu, shine anfiqu, wa adhkuru nafaqan kana yanfiqu rasi bi Makkata, ina caccaka kansa, ni kuma ina tuna wani lungu wata rana ni ma da yake caccaka kaina da takobi, nake cewa kaga jiya da yau yanzu an rama, jiya ta dawo gashi na an rama yau. Hatta da'ifat yadaya, har hannuna ya gaji da ne ta yi ne ta yi ne yadahu, har hannunsa ya gaji da wannan caccakawan da ya masa. Bayan nan fa akhastu sayfahu, sai na ɗauki takobinsa mai kaifin nan, farafa rasahu, shi kuma ya ɗago kanshi zai man magana. Fa qala ala man kanat ad-da'ira lana aw alaina? Yace wai wake da nasara yau? Shi Abu Jahl kafin ya cika yace wai wane ne suke da nasara yau, a mu ne ko ku? Yace awalasta ru'ayina bi Makka? Yanzu ba kai ne dan makiyayin nan namu ba a Makka? Shine haka tsaya a kaina yau ka neman wulakanci, ba kai ne dan makiyayin nan ba? Ruwai'ina ai shine ana nufin dan yaro makiyayi, gashi can ruwai'ina, ruwai'ina shine tasghirun ne lira'i, wajen kaskanta rena abun nan, kana yana kaskanta wannan makiyayi. Wa kana Abdullahi bin Mas'ud yar'a ghanaman lahum bi Makkah, ko yana masu kiyo ne, shine da ya daga kai haka ya kusa mutuwa ba, amma saboda zuciya irin ta kafirci, ba magana abin da ya damu addini, wai wannan ba shine dan makiyayin nan namu ba dake mana kiyo a Makka? Yace to qala, sai Abdullahi ya ce faqataltuhu, daga nan sai na caka mai takobin shi na ƙarasa shi kawai. Faqataltuhu thumma ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqultu qataltu Aba Jahl. Sannan nazo na ce ma yamba annabi labari, ya ce ga abin da ya faru, an ƙarasa.
Qala Allah alladhi la ilaha illa huwa, ya ce ka rantse da Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, ka tadda shi a kashe? Yace ga ma yanda labari ya faru, ni na karasa shi da kaina. Fastahlafani thalatha marrat, annabi ya nemi in rantse har so uku, ya ce Allah alladhi la ilaha illa huwa, Allah alladhi la ilaha illa huwa, ka kashe shi. Saboda an huta da mugun iri. Ai wannan ma ba irin ba ne ma, shi irin gaba ɗaya shuka ce ma, muguwar shuka. Thumma qama ma'i ilaihim fada'a alaihim, sannan annabi ya ce zo mu je, sannan annabi ya je kare masu addu'a bayan wannan halaka da suka aka yi masu addu'a kuma ta azaba. Allah ka tsare mu. Azabuhu fil qabri la'anahu Allah, azaban da za a yi masa kabari, masifar da zai fuskanta, wannan da yanzu ya gama kisa na wulakanci, an kashe shi kashe wanda bai tunani. To sannan kuma ga abin da zai samu a lahira. Kharraja Tabarani, Imam Tabarani ya fitar da hadisi min tariqi Abdullah bin Muhammad bin al-Mughira wa huwa da'if, shi mai ruwayan an ce yana da rauni. An Malik ibn Mughawwal an Nafi' an Ibn Umar, duka a ruwaito wannan ruwayan tana nan cikin Zadul Ma'ad ma za ku ga Ibn Qayyim ya kawo su duka guda biyu. To su kuma matsalar mutane in an gaya masu abu aka yi magana, kamar yanzu aka ce da'if, shi wanda aka yi magana aka ce da'if, to da ya kawo magana kuma in an bi maganan da yawa sai a ji meye dalilin da yasa ya zama da'if. Kamar yanzu misali addan da muka bayar ta ranar Arfa da nake magana, mutane sai duro magana suke, kuma yanke adda aka in kai wanda aka baka ma ka duba can ƙasa zaka ga takharijin, an yi takharijin. Menene yasa wasu suka ce dalilin raunin abun? Suka ce saboda akwai wani sa ka ɗauko man takardar karanta da kaina, ka duba kan littafi wannan, akwai wani littafi da na aje akan tebur, don ka je da ka gani za ka gan shi takardar na ciki, ɗauko mai ta ga ta ai ba wancan abun ba, akwai takardun a ciki. Yawa yi zaman ka, ga ta nan, ga ta nan, yi zaman ka ce bari in bari sai mun gama in karanta ko. To bashi bashi shi aka ce saboda haka da yayi wannan aka ce gashi nan sai ya ce yana ganin, ya ce bainama an Mughawwal an Nafi an Ibn Umar qala bainama ana asiru bi janabat, ai wannan yana tafiya a wani wuri ne, wani wuri ne wannan wurin inda kaburruka suke ne, ai bi Badarin, idh kharaja rajulun min hufratin ila hufratin, sai na ga wani mutum ya fito daga wani rami zuwa wani rami, fi unqihi silsila, a wuyansa akwai chain sarƙoƙi, an ɗaɗɗaure shi da sarƙoƙi, yana cewa fanada ya Abdullah isqini, yana cewa ya bawan Allah ka bani ruwa in sha, bani ruwa in sha, tunda dama Badar an san wurin wata rijiya ne. Yana cewa zan sha ruwa, zan sha ruwa. Malam Sani yanzu ka fita makabarta kaga wani mutum ya fito daga kabari da sarka yana cewa Malam Sani zan sha ruwa, zan ka tsaya ka bashi ruwa. Na'am? Kaga mutum ya fito da sarka daga makabartar ta gida ya fito, kai ne ka bi zaka unguwar kana sai ka ce bari ka dan bi ta lungun nan ka rage, ko kai ka bi ta tsohuwar makabarta ko ka bi ta sabuwa, ka bi ta tsohuwar nan kaga wani ya fito yana Malam Sani zan sha ruwa, zan sha ruwa da sarƙoƙi a wuya. Tab. Eh? To ai mutuwa za ka yi ma kai ka gudu ka je ina? Ai ka ga haka nan kawai faɗuwa za ka yi, dai a zo a ɗauko ka inda sauran rai a ɗauko ka. Sai Malam Sani ya ga wata bas tunda ba za ka iya gudu ba ka ce. To ka gani? To shi aka yi zo ga wani ya fito yana cewa zan sha ruwa ya Abdul, zan sha ruwa, zan sha ruwa, ga sarƙoƙi a wuya, ya gan shi. Sai ya je sai ya ce fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam musri'an, sai na zo wurin manzon Allah da sauri, fa akhbartu, na bashi labari na ce ga abin da ya faru. Fa qala aw qad ra'aitahu, ka gan shi sosai da gaske ka gan shi? Yace na gan shi sosai, ya fito yana ta ihu zai sha ruwa ga sarƙoƙi a wuyansa. Fa qultu na'am, nace masa i na gan shi. Qala aduwullahi Abu Jahal, ya ce wannan da ka gani makiyin Allah nan ne Abu Jahal ya fito yana ihu. Wa dhalika azabuhu ila yawmil qiyama, wannan kuma shine azaban da za a riƙe masa har ranar tashin alkiyama. Kaji ɗaya. Wa kharraja Ibnu Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya shi ma ya fitar da wannan min tariqi Khalid bin Ash'ani Sha'abi anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inni marartu bi Badarin, ya ce na wuce wajen Badar, wajen inda aka yi, fara'aitu rajulan yakhruju min al-ardi, sai na ga wani mutum ya fito, yana fitowa daga ƙasa, fa yadrubuhu rajulun bi maqma'atin ma'ahu, sai wani mutum inga ya ɗauki guduma ya shirga masa wata guduma ta ƙarfe, Sai in ga wani mutum ya fito, sai in ga kuma wani mutum da guduma ta ƙarfe ya labta masa guduma. Hatta ya ghiba fil ardi, in ya lafta masa guduman nan sai ya ɓace a ƙasa. Ina tsaye sai in ga kuma ya ƙara bullowa, sai in ga wannan mutumin nan ya ƙara ɗauka guduma ya lafta masa har sai ya nutse a ƙasa. Fa yaf'alu bihi mithla dhalika miraran, na ga yana lafta masa guduman nan ba so ɗaya ba, da ya fito in ga shi kuma ya dankara masa guduma ya koma ya nutse a ƙasa, sai kuma in ƙara ganin ya bullo, sai in ga wannan mutum ya ƙara ɗaukar guduma ya lafta masa. Ai fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dhalika, ya ce Abu Jahal ibn Hisham yu'adhab ai ila yawm al-qiyamah. To wannan shine dai za ku gan shi can cikin Ahwalul Qubur ibn Rajab, wa zakarahum al-Haythami fi Majma' az-Zawaid nashi, wa qala rawahu Tabarani fi al-Awsat. Zuwa ƙarshe ga can ya ce Mughira shine matsalan abun kawai, wa fihi Abdullah bin Muhammad bin Mughira wa huwa dhaif, shine mai abun, shine raunin abun nan ya fito ko? To shikenan. Saboda haka kun dai ji wa sadaqa rabbuna ay subhanahu wa ta'ala, ubangijinmu yayi gaskiya da ya ce wa kadhalika najzi man asrafa, haka muke saka ma duk wanda ya ƙetare iyaka, bai bi dokoki ba, wallam yu'min bi ayati rabbi, bai imani da ayoyin ubangijinsa bai karkace abin da ya ga dama. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, kuma lalle tabbas azabar lahira tafi tsanani, tafi abin nan din tafi tsanani kuma tafi wanzuwa, ita ce ba karewa, ayi ga tsanani ga kuma ba sai iyaka ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. To shi wannan hadisin kamar yadda muka karanta, dalilin abin saboda na ga abin yayi nisa, shi hadisin ya mun karanta mu kuma abu ya tafi wurin mutane da yawa, su kuma wasu suna ta turowa, sai in an magana ko wanda zaka zo kawai sai su ga kawai sun zo ƙasa, ba ma za su ce komai ba, kawai ca za su yi ai wannan hadisin kawai da'ifi ne. To shine abun nan din kuma mutane na ta tambaya. Na jin wannan ita ce magana ta ƙarshe da zan yi akan magana, wanda za su yi su yi, wanda ba za su yi ba kawai su yar, su ɗauki wanda mutum ya ga ya gamsu da shi kawai ta yi. Kuma ma inda za mu kalli abubuwan a cikin hadisi, in akwai wani abu da ake gani bako wanda ba a yi maganan shi ba a ranar arfan, ai shine kul huwallahu da aka ce a karanta guda 100. Amma in ba ka ba la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wani sabon abu ne wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mafi alkhairin abin da na faɗi da ni da sauran annabawa a ranar Arfa shine wannan. To menene sabo a cikin wannan? To salatin annabi ne sabo shi kuma gashi arfan ranar juma'a misali shine salatin annabi ya zama sabo, sabon abu ranar ga ranar juma'a ga ranar abu shine sabo. Ko baka yarda da wannan ba ka ce ba za ka yi salatin annabi ba sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a, kuma gashi ranar Arfa misali. Nan da muka yi magana na Aljazairi da rahimahullahu ta'ala da ya maganan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ana so a yi, annabi da ya ce a yi mai salati ranar juma'a da yawa sosai, saboda ranar Allah ya yi sama da ƙasa, ranar ya annabi, ranar aka yi kaza, ranar aka yi kaza. Daga ƙarshe sai ya ce su ba sa ce ma abu da yawa sai in ya kai 300 ko? Ya ce in kai salatin a ranar juma'a da yawa, to sai ka kai 300 ne ka yi da yawa. In baka kai 300 ba ka dai yi salatin ka samu lada, amma dai a ce ka yi da yawa da baka kai 300 ba bai yawa ba yanzu. Suka ce in dai za ka yi salatin da za a ce ka yi da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman ranar juma'a, to sai in ka yi sun kai 300, to kai ne ka yi da yawa. To in kai ta yi wannan 100 wancan 300 ne ma aka yi magana a ranar juma'a kawai. An gane munasaba? To sai mi kuma? To saboda haka wannan da aka kawo, ku duba can inda takardar tana nan, in ka je gida ka duba takardai da aka ce an Jabir radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yaqifu ashiyata arfata bil mawqifi fayastaqbilu al-qiblata biwajhihi thumma yaqulu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra. Wannan ba sabon abu ba ne shi. Ko ma shi wannan din da akwai inda wanda suka inganta suka tabbatar da wannan ne, balle shi ma wannan din ga bayanin shi na za ku ji malaman masana abin sun yi magana kai, sun ga abin da ka gano din. Sannan sai ya ce thumma yaqra qul huwallahu ahad mi'ata marra, shine karanta qul huwallahu sau 100. Thumma yaqulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa alaina ma'ahum, shine aka ce sau 100 shi ma. To menene salatin ne sabo? Koko dai shi wannan din ne mutum bai so yayi. To sannan aka ce illa qala Allah tabaraka wa ta'ala ya mala'ikati ma jaza'u 'abdi hadha Sabbahani wa hallalani wa kabbarani wa azzamani wa arrafani wa athna alayya wa salla ala nabi. Ishhadu anni qad ghafartu lahu wa shafa'tuhu fi nafsihi. Law sa'alani abdi hadha la shafa'tuhu fi ahli al-mawqif kullihim. To menene abun nan sabo abun nan ba? To shine nan ku gan shi can nan ba na da in ka je ka diba takardai, duk da na san akwai wanda aka yanke ba a yi da wannan ba, kamar takan nan na ga babu. To akwai masu shi wanda aka fara raba, rage shi aka yi najin daga baya da an ba da dukan da yafi. To amma kasan ne akwai sauran abin da ba su ake magana ba, shi yasa ina jin aka datse shi yana. To in ka diba can nan ba ta ƙasa za ku gani gashi nan. Qala al-Hafiz as-Sakhawi akhrajahu al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadithin fi Shu'abil Iman nashi, ya fitar da wannan. Sannan wa fada'ilil awqati, da wajen maganan da ya na fada'ilul awqati shi ma an yi magana akan wannan mahimmancin lokaci. Wa qala al-Baihaqi hadha laysa matan, hadha matanun laysa fi isnadihi man yunsabu ila al-wada'i. Yace wannan hadis matani ne, ku ji matani ne wanda laysa fi isnadihi man yunsabu ila al-wada'i, babu cikin isnadin sa babu wanda za a sifa, za a jingina a yadda maganan shi, in yi magana a ce kada a ɗauka, babu shi. Ko da an ce wance kace ya ce wannan hadisin babu wani a cikin isnadin sa wanda ake sifanta ana yadda maganarsa in yayi. Yace intaha, shi nan ya tsaya. Qala al-Hafiz as-Sakhawi shi ma ya ƙara cewa wa kulluhum, kuji, wa kulluhum muwaththaquna, duka waɗanda suka ruwaito hadisin nan amintattu ne. Lakin fihim at-Talha, akwai wani da ake ce ma Talha a ciki, sai ya ce wa huwa majhulun, shine ba a ce ba a gano shi ba, ba a gano wani Talha ba ne wannan Talhan, Talha bin, sai ya ce amma shi wasawwabahu al-Baihaqi, shi Imam al-Baihaqi da ya zo wajen Talha din ya gano ko wane ne, dan shine ba a sani ba a wurin. To shine majhul wanda ba a gano wani Talha ne a ciki. Sai aka ce Imam al-Baihaqi shi ya gyara abun, ya ce an nasmahu Abdullahi bin Muhammad. To shine illan dama, in akwai illa ba a san cikin ruwa din akwai wani wanda ba san sunan shi ba, sai aka ce mai Talha kawai. To wani Talha ne? Sai aka ce Imam al-Baihaqi shi ya bi ya gano wannan Talhan wanda ba a gano ba, in ma akwai matsala, shine Abdullahi bin Muhammad. Yace wal ilmu inda Allah ta'ala, ilmi na wurin Allah, amma dai a matsala ba intaha. Unzur, in kana so ka ƙara samun bayanin wannan hadisin ka duba cikin ko rawin da aka yi magana, ka duba Alqaulul Badi' fi salati alal habibi shafi', littafi ne shi ma, ka koma can ka gani, zaka ga maganar tana nan, shafi har da shafin littafin, in kana da littafin sai ka duba shafi na 389. Ai taba'atu, wannan bugun Mu'assasatur Rayyan wanda tahqiqu Sheikh Muhammad Awama. To mutum yana so sai ya duba, in mutum yana so yayi kenan. Wannan saboda mu fita amana ce ta ilmi. Don wani lokaci wasu na tura ma wasu kawai, wani da ya gani sai ya maido ya ce hadisin da'if ne kawai. To me yasa aka ce mai da'if din? To ga dalilan nan, su ma sun gani waɗancan kafin kai. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda wannan hadisi ta zo a yi ɗari ɗari.
Na?
Kamar yadda wannan hadisi ta zo akan a yi ɗari ɗari.
Eh. Eh.
Mutum idan ya yi fiye da haka?
Ya ƙara samun garaɓasa. Ƙaranci dama ake magana a yi. Baka ga an ce wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ya faɗi so 100 ba, sai aka ce ba wanda ya fi shi samun lada, za a kare shi daga shaidan, sai aka ce sai dai wanda ya yi fiye da haka. To kan mutum ya wuce haka shikenan. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, aka ce idan mutum ya yi so 100 a rana ba wanda ya fi shi samun lada ko ya fi shi, sai dai wanda ya yi fiye da 100. Kaga shikenan. Astaghfirullah wa atubu ilai, in kai aka ce annabi wani wurin aka ce kan yi so 70, wata aka ce yakan yi fiye da 100 ma. To in kai fiye da 100 ka ƙara samu. Su ba mutlaƙai ne waɗannan, su azkar ne mutlaƙai. Wanda aka ce muƙayyad shine wanda za a ce ma kamar na bayan sallah, ka yi sallah asuba ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ka ce kai so 10. To wannan ne za ka yi 10, daga nan kai ta sauran askar ɗinka, kai ta sauran askar ɗinka. In ka kawo kuma kan mutlak ɗinka wanda za ka yi 100 kuma shi kuma daban. Shikenan. Radda ko baka samu dama ba kai 10 ka tashi ka tafi, uzuri ya ta ka dai kariya abun nan ɗinsu. Abin da ba a bambance ba kullun shine akwai ibada wadda take akwai askar, wajen askar akwai mutlak, akwai muqayyad. Akwai wanda za a ce iya kaza za ka yi, kamar tasbihi na bayan sallah.
Sallah da za ka yi, kace aka ce kace subhanallahi sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la zuwa ƙarshe. Waɗannan an ƙayyade su akan 33 uku akan nan in su za ka yi. In kuma ka ɗauki wanda ya ce ai goma goma ka yi wannan, shikenan. Akwai wanda ce ma 11 ɗaya, in su ka ɗauka ka yi, shikenan. Kowane da irin sifar shi. Wanda za ka yi 33 uku, to ya 30 ba za ka koma da shi 34 ba, sai ka tsaya 33 ukunka. Wanda za ka yi goma goma, in shi za ka yi goma goma za ka yi. Wanda za ka yi 11 ɗaya, in shi za ka yi, shi za ka yi. To duk wanda ka ɗauka yau, in ka ga dama ka yi wannan, gobe ka ga dama, ya danganta ga damar da kake da ita. Wata rana za a gama sallan kana da uzuri ko kana da wani abu wanda zai hana ka kai sauran, to ba sai kai gajere ba. Na'am. Na?
Wannan annabi ya magana.
Eh.
Idan aka ɗauke shi ba iya tabbatar da shi kamar mai ɗawafi.
Na?
Kamar ɗawafi.
Eh.
Mutlaq ne ba muƙayyad ba.
Eh. Eh.
Amma duk da haka nan sai mutum in ya zagaye bakwai ɗin sai ya yi sha nafila raka'a sai ya koma ya sake maimaita ɗari.
Eh. Eh. Eh.
Kamar yanzu a wannan ɗin sai ya ɗauko yadda hadisi ya kawo ɗari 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 ya dire ya gama, sai ya sake ɗauko raka'a kuma ya sake ɗaukowa ya sake.
Eh. Eh. Ya sake yin 100. Eh, shi ma haka ɗin ne. Cewa ya yi ƙarin bayani ya ƙare maka Alhaji Umar. Ya ce wai ba za a ɗauke shi kamar ɗawafi ba, shi ma a ƙiyasan sa da wannan. Haka kamar yanzu misali ɗawafi, mutum yana cewa ai bakwai bakwai, aka ce ba laifi don ya yi ta yi bakwai bakwai. To amma duk sanda ya bakwai sai ya tsaya ya nafila guda biyu, sannan sai ya ƙara yin sabo misali. Kaga ya gama ɗaya kenan ya yi. To shi ma wannan idan mutum ya yi 100, ya ce ya yi 100, ya yi ɗarin shi daidai, kuma sai ya ɗauko farko ya ƙara ya koma ya ɗarin shi, kaga yana ta yin 100 daban, ya yi 100 100 100 misali so 300 misali, kaga ya yi. Wallahu alam. Dai wannan tunda dai mutlak ne, ya inda abin ne ya samu. In ka samu kayi lokaci kayi ɗarin farko, lokaci ya ƙare baka kai ɗarin ba dai, iya inda ka samu dai ka samu, shikenan. Wallahu alam. Mu daina wahalar da kanmu a ibadojin da ba a ce mana muqayyad ba ne. Inda an ce mana mutlak ne, to kawai mutum ya iya inda da wadda ba a faɗi lokaci ba aka ce sai a lokaci kaza za ka faɗi, da wadda ba a faɗi iya adadi ba dole sai iya kaza ka tsaya, shikenan kai ta yi iya inda Allah ya sauƙaƙe maka gwargwadon abin nan. Da aka yi maganan cewa mafificin azkar da za a yi a riƙa faɗin la ilaha illallah, ai kaga sahabi cewa aiko za mu yi muku da wannan yanzu ana yi aka ce gasa, ya ce aiko za mu yi da yawa, sai ce Allah ya fi ku kuma da yawa abin da zai biya ku, ku yi da yawan ba ku kura Allah, komin yawan da za ku yi yana da abin da zai biya ku, ba shi kenan ba. Allah zai taimake mu. Wanda zai yi fa yayi, ni ba shugaba ba ne, ba abun nan ba ne, ba umurni muke badawa ba. Idan muka faɗi ba karatu ba umurni muke badawa ba, matsayin mu shawara ce muke badawa. Ga abun nan an samu an gani, ga shawara, wanda zai yi ya ɗauka, wanda ba zai ɗauka ba ya aje. In ka ji ga wata shawarar can ta wani wuri ta fita, mu ɗauki waccan. Ai duk abin da ake so dai a tsira. To ka gano inda za ka fi samu, ba shikenan ba ka tafi can, ba dole ba ne. Kawai ana magana na karatu ne, abu ya zama mun gani an kuma mun sanar. In Allah ya taimake, in kana so ka yi ka yi, in baka so ka yadda shi ka ɗauki wanda ka ga ya fi ma, ba shikenan ma. Subhana.
Haka yake wannan, kawai sai dai a yi uzuri. Don wani da muka yi haka da shi na mai bayani sai ya gamsu, amma kuma sai ya ce wai ai cewa aka yi fil mawqif sai in kana can Arfa.
To.
Kaga ba zai yi ba dai ke.
To ka gani shi kuma ya fi su sanin cewa haka aka ce. To yanzu kenan da abin da aka ce a Arfa, yanzu azumin nan sai muna mauƙif kenan, sauran abubuwan da aka ce a yi na ambata Allah sai mutum yana can zai yi. So hasali ma su waɗanda aka ce suna can ta aka kada ma su yi azumin misali. To ya danganta kowa ga irin yadda yake kallon abu, amma dai ina tunanin wanda za su fassara mana maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sahabbai. Kaga haka aka yi ta rikici akan wasu suka ce ba za a yi itikafi ba dole sai a masallatai guda uku. Suka ce sai dai a yi a masallacin Annabi ko kuma a yi masallacin Makka ko Masjidul Aqsa. Suka yi ta magana kan wani har littattafai suka rubuta. Amma kuma sahabbai su kuma wasu ba a Makka suka mutu ba, a Madina suka mutu ba, kuma duk shekara suna itikafi a masallatan garinsu inda suka mutu. Sun yi a Misra, sun yi a Basra, sun yi a Kufa, sun yi a Garnata, sun yi a cikin abun nan Dimash, dukkan su masallatai manya-manyan nan an rubuto jigajigai sun yi itikafi a ciki. Yanzu ana nufin su ba su gane maganar manzo Allah cewa sai a uku nan za a yi wane, sai mu ne muka gane. To kaga yadda rikicin yake. Sahabban nan su suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai akwai wata kwana da wata maganar shi take ba su gane ba, to za su tambaye. Kuma sannan su lokacin yanzu suke ji kuma yanzu suke aikata abin, ji suke kuma su aikata nan take. To a ce su ba su gane ba sai mu ne muka gane. To shine rikicin kawai.
Saboda haka in ba zai ba, kawai ki ƙyale shi. Ku daina jayayya ta mutum sai ka danne shi. Ku yi magana ta munakasha ta ilmi da mutum, ka gaya mai aiko ga kaza, in ya ansa fa biha wa ni'ma, in bai ansa ba dama ba naka ba ne, kai dai ka sanar da shi. Ba wani nasaran da zaka ci wai dan kun yi magana da mutum wai kai sai ka danne shi sannan zaka ce ka ji daɗi. A'a, ba dai ka isar mai da saƙon ba, ya ji ko ya bari, ba dole ba ne. Ya zaɓi abin da ya ga ya fi masa, kuma abun nan da yawa shikenan mutum ya zaɓi wanda ya ji ya gamsu da shi ya ta yi. Wallahu alam. Na'am, na'am. Kuda ya mi? Eh. Kai kuma to kana ina ne duk wannan bayanin? Ka ji miskini na sai ba da gaba guda gaba duk wannan maganar da ne saboda haka aka yi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.